Kuma duk wanda ya yi wa ubansa riƙon sakainar kashi, na rantse muku da Allah, sai Allah ya jarrabe ka da nisan kwana ka haifi 'ya'ya sun wulaƙanta ka. Idan ba ku sani ba, ku sani. Saɓa wa iyaye ko yana daga cikin zunubin da kafin ka mutu sai an yi maka sakayya akai. Da wuri Allah yake sakayya. Kafin ka mutu sai ka fara ganin bala'i. An zo ana raba ducin kwana, za a kwana yau, wane zai kwana a wajen baba, wane ne zai kwana a wajen baba, wane ne zai yi ne. Sai ce shi gaskiya bai zai kwana ba. Me yasa? Sauro yayi yawa asibiti. Aka ce to ubanka shi kuma sauran yake cinye shi yake kwance, shi bai zai kwana ba, kar ma a raba da shi, kuma bai zai kwana ba. Wani ubansa yana ciwo, a gado yake kashi, baya iya tashi. Waye zai masa? ‘Ya'yansa ne da matansa. Wani yaro daga cikin ‘ya'yan aka ce ya zo ya wanke kashin, ya ce a bai zai iya ba. Babansa yana gadon asibiti ya yi gudawa, kuma ba zai iya tashi a kai shi asibiti ba, a kai shi banɗaki ba. Da haka dole sai dai a mirgina shi, a share kashin da tishu da tsumma da warin, a saka omo, a sa Izal, a sa Dettol, a sa Hypo, a sa duk abin da za a sa, a gyara masa. Yana kallo yake kashin, babu ƙarfin jikin da zai iya mirginawa ko itaka ko a ɗaga shi ya je banɗaki, kuma ba masu ƙarfin da za su rungume shi su kai shi ya tsuguna a toilet. In ka gana tsuguna a toilet, ai akwai sauran lafiya. Wallahi malam, a cikin 'ya'yan nan nasa akwai guda ɗaya da yake zuwa malam. Wannan mun je duba mutumin muka gani, bargon uban yake shiga ya sa kansa haka, mayafin uban in yayi kashin sai ya lulluɓo kansa da uban a ciki, ya mirgina uban, ya kwance wandon uban, yana sa tishu yana ɗebowa yana naɗewa, yana sawa yana ɗebowa yana naɗewa, yana shaƙar warin kashin. Yana kula da uban. Malam, ka san wani abun mamaki? Wannan yaron a gidan ɗan iska ne. In an ce ɗan iska, ka san ɗan iska ko? To ɗan iskan gidan ne, mara kirki ne a gidan, mai shaye-shaye ne a gidan. Uban yana cike da baƙin cikin yaron. Allah da iko kuma sai Allah ya sa wa ɗan tausayin uban. Sauran na ƙwarai ɗin kuma ba su iya yi masa, su ma sun kula da uban, amma ba su iya masa hidimar da wannan yake mai ba. Shi kwata-kwata baya kyamar uban, gyara uban yake, yana ta baba Allah baka lafiya. Wallahi ashe uban nan mutuwa zai. Ya buɗe ido ya ce, wani yanzu kai kake mun wannan abu? Ya ce, baba in ban maka ba me zan yi? Da warin taba a bakin yaron. Ya ce, to na yafe maka. Ya ce, wallahi na yafe maka. Ya ce, wani Allah maka albarka, yanda ka kula da ni Allah ya sa 'ya'yanka su kula da kai. Uban ya mutu. Yanzu yaron ya ɗau sai ce a tuntuni addu'ar uba wasa ne malam. Ai duk ɗan da bai samu addu'ar iyayensa ba, ai yayi asara. Ai Allah ya taimake ka kafin babanka ya mutu ya buɗe baki ya ce Allah ya maka albarka, wani Allah ya taimake ka, wani Allah ya maka kaza. In dai mahaifinka ya maka wannan to ka more. Amma in babanka ya tsine maka, babanka ya kwashe maka albarka, babanka ya ta fushi da kai, babanka yana cike da bakin ciki da kai, to babu kai ba rayuwa mai daɗi a rayuwarka, kuma babu kai ba albarka. Haka zaka mutu a lalace. Kuma idan zaka tara 'ya'ya 100, wallahi ba ɗan da zai zo ya maka wani abin kirki.